Wata rana a cikin jami'a, Mark Zuckerberg yana zaune da budurwarsa a wata mashaya. Suna hira da budurwarsa ne, amma har ya ɓata mata rai bai sani, saboda shi kwata-kwata bai ƙware ba wajen iya soyayya ba. Shi kowace magana da aka yi yana ɗaukanta ne da gaskiya. Daga ƙarshe har suka samu saɓani, ya kai ga ta gaya masa baƙaƙen maganganu. Ta tashi cikin fushi ta bar shi, tana mai faɗa masa cewa da wannan halin naka babu wadda za ta iya zama da kai. Bayan sun rabu, Mark Zuckerberg ya koma ɗakin ɗalibai cikin ɓacin rai. A can ne ya fara rubuta blog yana cin mutuncin tsohuwar budurwar nasa. Amma duk da haka bai ji sauƙi ba. A wannan lokaci ne wata sabuwar fikira ta faɗo kwakwalwansa, inda ya yi tunanin ya yi hacking ɗin server makarantarsu domin ya zaƙulo ɗaliban 'yan mata ya ɗora a manhajar da ya gina domin a riƙa gwada kyawun 'yan matan. Wato kamar zaɓe za a riƙa yi, ya ɗauki hoton wannan da wannan ya haɗa, sai a yi ta zaɓe, a yi ta zaɓe, duk wadda ta fi yawan ƙuri'u to ita ne ta lashe. Sakamakon babu inda zai je ya samu hotunan 'yan matan gabaki ɗaya, don haka ya yanke shawarar yi wa makarantarsu kutse domin ɗaukar hotunan 'yan matan gabaki ɗaya. A cikin wannan dare, kusan ƙasa da awanni 4, ya kwashe duka hotunan 'yan matan da ke makarantar. To daga nan ne fa ya ƙirƙiri wani shafin yanar gizo mai suna Facemash, inda za a haɗa 'yan mata guda biyu a ɗaura su, sai maza su riƙa zaɓen wacce tafi kyau a cikinsu. Amma Mark yana buƙatar wata dabara ta lissafi domin tantance sakamakon. To a wannan lokaci ne abokinsa Saverin ya fito, saboda shi ƙwararre ne a tattalin arziki kuma yana da wata dabara ta lissafi wadda zai iya amfani da ita wajen taimakawa Mark. Nan take Mark ya kammala haɗa wannan dabara a cikin shafin. Nan take ya fara turawa abokansa link na wannan shafi. Shafi ya fara yaɗuwa cikin sauri a Harvard University. Ɗalibai maza da yawa suna shiga wannan shafi domin su yi zaɓe na wacce tafi kyau, sannan mata ma kuma suna shiga su kalla saboda kishi irin nasu. Cikin awa 2n farko na gina wannan shafi ya samu aƙalla maziyarta 22,000, wadda hakan ya haddasa cinkoso mai tsanani a tsarin kwamfuta na makaranta, har sai da hakan ya sa ya lalace. Ma'aikatan IT na makaranta suka kwana suna gyara wannan kwamfuta. Washe gari labari ya bazu a makaranta, inda Mark ya zama aboki ga kowace yarinya a makarantar. Amma fa hukumar makaranta ta gano inda ya je ɗebo waɗannan hotuna. Saboda haka hukumar makaranta ta hukunta shi saboda ya karya doka. Hukumar makaranta ta rufe wannan shafi, sannan kuma ta sanya shi ya zauna a ƙarƙashin kulawa na wata 6. Amma fa shi baya ganin kansa a matsayin mai laifi. Shi gani yake wannan matsalar makarantar ce kawai, amma ya kamata a yaba masa ma saboda abin da ya aikata. A lokacin da yake cikin wannan yanayi, waɗansu 'yan uwa biyu sun zo gare shi. Shi a tunaninsa sun zo ne saboda matsalar da ya haifar wa makaranta, amma ina, ba haka abin yake ba. Sun zo ne suna so su haɗa gwiwa da shi. Sun ce suna so su gina sabon shafin sada zumunta ga ɗaliban Harvard University, amma suna buƙatar computer programmer ƙwararre guda ɗaya. Bayan ganin abun da ya iya haɗawa, saboda haka suka gayyace shi ya zo ya aiki tare da su. Duk da cewa har yanzu yana da wani shiri a ransa, amma kuma ya amince zai yi aiki tare da su. Domin a lokacin da yake magana da su, shi ya fara tunanin manya-manyan abubuwan da zai yi nan gaba kaɗan. Saboda haka ya koma wurin abokinsa wanda ya taimaka masa da tsarin lissafi wajen gina manhajarsa ta farko. Abokinsa Saverin ya je ya samu abokin nasa, suka tattauna akan yadda za su yi su gina wani sabon shafin manhaja ta sada zumunta wadda ɗalibai za su iya ɗora hotunan su da kansu, ba wai sai sun sata a server makaranta ba. Ya ce tunda ɗalibai suna jin daɗin wannan manhaja kuma makaranta ta kulle shi, to ya za a yi a buɗe wata sabuwar hanya ta yadda su da kansu ne za su ɗora hotunan nasu? To a nan ne fa Mark ya haukace da coding ba dare ba rana. Duk da cewa waɗancan sun kira shi domin ya zo ya haɗa gwiwa da su, amma fa ya ci gaba da jinkirtar da su saboda me? Ya fi girmama abin da shi zai ƙirƙira sama da wadda za su haɗa gwiwa su yi. Cikin kwana 42 na aiki ba dare ba rana, Mark ya gama kammala wani sabon shafin yanar gizo, kuma nan take ya masa rijista da thefacebook.com. Kuma a wannan lokacin ne ya sanar da su cewa fa ba zai haɗa gwiwa da su ba. Bayan kwanaki kaɗan ya ƙara wa shafin waɗansu abubuwa irin su profile, wato shafin mutum inda zai ɗaura hotunansa da sauran bayanai a game da shi. To a wannan lokaci The Facebook ya shirya domin fara aiki. Domin samun users da yawa na farko, Mark Zuckerberg ya yi amfani da wannan abokin nasa Saverin saboda alaƙarsa da ɗalibai da yawa. To wannan aboki nasa ya taimaka matuƙa wajen samo users na farko a facebook.com. To a cikin kwana 2, wato awa 48, an samu sababbin waɗanda suka je suka yi rijista a shafin Facebook mutum 600. To a nan ne fa Facebook ya fara yaɗuwa kamar wutar daji. Bayan ƙaddamar da Facebook, abubuwa sun fara tafiya cikin sauri. A cikin 'yan kwanaki kaɗan, ɗalibai da dama na Harvard University, kalmar "kai adding ɗina a Facebook" ta zama sananniya a makarantar. Saboda a cikin manhajar akwai sunayensu su wanda suka ƙirƙiri wannan manhaja ɗin, sunan Mark Zuckerberg da kuma sunan Eduardo Saverin. Nan take suka zama sunansu ya zama ya sanu a cikin makarantar. Hatta 'yan matan da da ba sa kula da su sun fara kula da su a wannan lokaci. Ganin sun fara samun ɗaukaka, waɗancan 'yan uwa biyun Sun fara zargin cewa Mark Zuckerberg ya yaudare su ne, suna tunanin cewa ya sace musu ra'ayi, ya yi amfani da fikirarsu. Don haka suka yi fushi da shi, sannan suka fara yunƙurin ɗaukar matakin doka a kansa. Nan take wani lauya ya aika masa da wasiƙar gargaɗi. Shi kuma Mark bai damu ba sosai, a cewarsa ai babu lambar program ɗinsu ko guda ɗaya a ciki. Kawai don sun ce za su ƙirƙiri manhajar sada zumunta sai ya riga su, shine kawai ya sata musu fasaha. To a ganinsa wannan ba satar fasaha ba ne. To amma fa wannan abokin nasa Saverin ya ji haushin wannan abu, saboda bai taɓa faɗa masa cewa wasu mutane sun taɓa zuwa za su haɗa gwiwa da shi ba a matsayinsa na abokinsa na kusa. Daga nan ne Mark Zuckerberg ya yi masa alƙawarin cewa ba zai sake ɓoye masa komai ba. A wannan lokaci, bayan sati 2 da gina Facebook, Facebook yana ta ƙara haɓaka. Ya zama wani abu mai mahimmanci, wani abu wanda yake trending a tsakanin ɗalibai. Daga nan ne Mark Zuckerberg ya fara tunanin cewa wannan nasara ba za ta tsaya a iya cikin jami'a ba. Saboda haka Mark Zuckerberg ya yanke shawarar faɗaɗa manhajar zuwa waɗansu jami'o'in. Saboda haka ya samu ya ƙaddamar da Facebook a jami'o'i irin na Boston, Yale da kuma Columbia. Abokinsa Eduardo Saverin shine ya zamanto babban mai gudanar da harkokin kuɗi na manhajar Facebook. Shine yake riƙe da hannun jari mafi yawa na shafin, yayin da wani muhimmin mutum ya shigo cikin labarin, wato Sean Parker. Sean matashi ne mai hazaƙa wanda ya taɓa ƙirƙirar wata manhaja mai suna Napster tun yana shekaru 19. Duk da matsaloli na shari'a da ya fi fuskanta a wancan lokacin, amma fa yana da hangen nesa mai zurfi wajen kasuwancin intanet. Don haka ƙalubalen da yake fuskanta bai sa ya sare ba. A lokacin da ya ga Facebook yana yawo a hannun jama'a, ya gane cewa wannan fa ba ƙaramin abu ba ne. Wannan abu zai iya zama babban abu nan gaba kaɗan a faɗin duniya ma. Ya samu ya tattauna da Mark Zuckerberg, kuma nan take suka fahimci juna domin ra'ayinsu kusan iri ɗaya ne. Shi ne ya kawo musu dabarar cewa Facebook fa bai kamata ya tsaya a iya jami'o'i ba. Kamata ya yi a ce a faɗaɗa shi ya zama babbar manhaja ta duniya baki ɗaya. A nan ne fa Sean ya ba wa Mark Zuckerberg babbar shawara, inda ya ce a cire D a cikin domain name ɗin ya zama iya Facebook. Kuma Mark Zuckerberg ya karɓi wannan shawara. Wannan canji shine ya zama gagarumin canji a tarihin Facebook. Amma kar ku manta, abokin Mark Zuckerberg, wato wancan Saverin ɗin, bai ji daɗin zuwan wannan sabon abokin ba. A tunaninsa Sean ya zo ya kwashi garaɓasa ne kawai, saboda haka yana masa kallon mutum mai haɗari. Kuma yana tsoron cewa kar fa ya kawo musu matsala a kamfanin Facebook. Sannan kuma yana jin cewa Sean yana ƙoƙarin rage tsarinsa a cikin kamfanin Facebook ɗin, tunda a da Saverin ya fi kowa hannun jari na kamfanin. To a nan ne fa saɓani tsakanin Mark Zuckerberg da abokinsa Saverin ya ƙara ƙaruwa, yayin da a gefe guda kuwa yawan masu amfani da Facebook ya haura 150,000. Ai kuwa nan take wannan abokin nasa Saverin ya fara tunanin ya za a fara saka tallace-tallace domin kawai a yi maza-maza a fara samun kuɗi, amma Mark ya ƙi. A ganinsa Facebook yana cikin matakin girma, bai kamata a fara sa tallace-tallace ba. Mark yana ganin a bari mutane su fara fahimtar yadda abin yake aiki tukuna, sai mutane sun ƙware a aiki da shi sannan za su iya gane talle kuma su iya sarrafa abubuwa. Amma fa wannan abokin nasa ya ƙi, saboda matsin lamba da ya riƙa nuna wa Mark Zuckerberg. Don haka ya tilasta masa dole suka tafi New York domin su gana da masu saka tallace-tallace. Saboda Mark Zuckerberg ba da ra'ayinsa aka je ba, ya lalata yarjejeniyar da gangan, wadda hakan kuwa ya ƙara dagula dangantaka tsakaninsa da abokinsa Eduardo Saverin. A gefe guda kuwa wannan sabon aboki, wato Sean Parker, yana ƙara samun tasiri a wajen Mark Zuckerberg, saboda me? Shi yana kawo manya-manyan ideas da kuma abubuwan da ya kamata a yi haƙuri da su domin har Facebook ya zama na duniya baki ɗaya. Shi kuma Eduardo ya fi so a yi maza-maza a fara samun kuɗi. Shi kuma Sean yana ƙara gaya wa Mark Zuckerberg cewa Facebook zai iya zama kamfanin da za a samu miliyoyi da shi nan gaba kaɗan, a ƙara haƙuri har mutane su iya amfani da shi, su ƙware, su fara jin daɗi da shi. So daga ƙarshe Mark ya yanke shawara mai girma, inda Mark Zuckerberg ya ce su shiga California domin su gina headquarter na Facebook a matsayin kamfani na zahiri. Eduardo ya zauna a New York yana neman kuɗi, yayin da Mark Zuckerberg da shi da Sean sun tafi California. Amma kafin tafiyar Eduardo ya tallafa wa Mark Zuckerberg da kuɗin da ya kai dala 18,000 domin tallafawa wannan aiki nasu. To amma fa wannan rabuwar da suka yi shine babbar matsala. Domin lokacin da suka shiga cikin California, Mark ya ƙara haɗuwa da wasu manya-manyan ƙwararru wadda suna aiki cikin nishaɗi, suna ƙara gina Facebook cikin sauri, yayin da Sean kuwa yana amfani da wannan dama domin ƙara shiga jikin Mark Zuckerberg, kuma yana ƙara raba shi da abokinsa Eduardo Saverin. Sean ya fara tura masa tunanin cewa shi da Mark Zuckerberg su ne masu tunanin gina Facebook, yayin da Eduardo kawai yana bin su ne. Kuma fa a hankali Mark Zuckerberg ya fara tunanin wannan a zuciyarsa.
A gefe guda kuwa, Facebook yana ci gaba da haɓaka, inda Facebook ya fara bazuwa a Turai, yana ƙara zama sananne a duniya. A ɗayan gefe guda kuwa, waɗancan 'yan uwa biyun wadda suke tunanin an saci fasahar su ne, sun gaji da haƙuri har sun yanke shawarar kai Mark Zuckerberg kotu a matsayin wanda ya saci fasahar su. Haka zalika, rikici tsakaninsa da Eduardo abokinsa yana ƙara tsananta, kuma suna dab da samun matsala. A lokacin da Mark Zuckerberg yake California yana gina Facebook tare da sababbin abokansa da kuma wannan abokinsa mai suna Sean, abubuwa sun fara canzawa sosai cikin sauri. A gefe guda, Eduardo Saverin yana New York yana ƙoƙarin samun musu masu zuba hannun jari na tallace-tallace domin kamfanin ya fara samun kuɗi. Amma duk wannan ƙoƙari nasa bai samar da sakamako mai ƙarfi ba. Facebook ya ci gaba da haɓaka cikin sauri. Mark da sababbin tawagarsa suna ta aiki ba dare ba rana, amma kuma suna rayuwa cikin nishaɗi. Kuma hakan ya sa Mark Zuckerberg ya ƙara nisanta da abokinsa Eduardo Saverin. Wata rana Eduardo Saverin ya dawo California cikin ruwan sama, amma abin da ya tarar ya ƙara bashi mamaki. Ba kawai sababbin fuska ya gani a kamfanin ba, a'a, ya kalla ma wannan Sean Parker ɗin yana ƙoƙarin maye gurbinsa ne ma a Facebook gabaki ɗaya, wadda hakan ya ɓata masa rai matuƙa. Sannan kuma a lokacin da Eduardo yake can ƙoƙarin nemo masu zuba hannun jari a kamfanin, shi kuma Mark yana nan yana ganawa da wasu masu zuba hannun jarin a ɓoye ba tare da ya sanar da Eduardo ba. Lokacin da Eduardo ya yi ƙoƙarin magana da Mark, ya sa ran zai samu goyon baya daga abokinsa, amma abin da ya samu akasin haka ne. Mark ya fara nunawa ƙarara yana rage muhimmancin zaman Eduardo a wannan kamfani. A fili ƙarara ya nuna cewa Sean ya fi shi muhimmanci a kamfanin. Saboda haka wannan ya sa Eduardo cikin fushi da baƙin ciki. A cikin wannan yanayi ya yanke shawara mai hatsari, inda ya dakatar da duk asusun kuɗi na Facebook. Wannan mataki ya girgiza kamfanin sosai, a inda Mark Zuckerberg ya neme shi suka zauna suka tattauna, yana faɗa masa cikin fushi cewa duk wata matsala ta gida bai kamata ta lalata kamfanin ba. Eduardo ya gane cewa eh, ashe yana da muhimmanci, sannan kuma ya gane cewa ya yanke hukunci mai tsauri, kuma daga ƙarshe an samu an gyara matsalar kafin ta lalace baki ɗaya. Kuma bayan sasantawarsu ne Mark ya sanar da shi wani al'amari mai ban mamaki, inda ya gaya masa cewa wani babban mai zuba hannun jari yana son saka dala 500,000 a Facebook, amma akwai sharaɗi, dole ne a sake tsara tsarin Facebook. Saboda haka Mark ya roƙi Eduardo ya zo California domin ya saka hannu akan wasu takardu masu mahimmanci. Saboda farin ciki, Eduardo ya yi faka-faka, bai kwana a cikin garin New York ba, ya kama hanyarsa ta zuwa California. Yana zuwa aka bashi takardu guda huɗu domin ya sanya hannu. Abin da ya fi bashi mamaki kuma shine rabon hannun jari, a inda aka ba wa Mark Zuckerberg kaso 51 na hannun jarin Facebook baki ɗaya. Shi kuma Eduardo aka bashi kaso 34, shi kuma Sean aka bashi ƙaramin kaso. Don haka Eduardo ya gamsu da wannan kaso kuma ya sanya hannu ba tare da karanta sauran bayanai ba. Amma wannan shine babban kuskurensa. Bayan wasu watanni kaɗan, Facebook ya cika users miliyan 1, inda nan take aka shirya wata liyafa domin murnar nasarar, inda maza Eduardo ya zo domin a yi wannan murna tare da shi. Sai dai kashi, ya sake tarar da wani abun da ya ƙara bashi mamaki. Ya zo cikin farin ciki, amma abun da ya tarar ya ƙara sa shi cikin baƙin ciki. Ya zo cikin farin ciki, amma abun da ya tarar ya ƙara sanya shi cikin baƙin ciki. An sanar da shi cewa an rage hannun jarinsa daga kaso 34 zuwa 0.03%. A taƙaice dai kawai an cire shi daga kamfanin baki ɗaya. Dalili kuwa shine ya rantaba hannu a wancan takarda da aka bashi na farko, kuma ya amince da wasu sharuɗa waɗanda suka ba Mark Zuckerberg cikakken iko. A nan ne fa Eduardo ya fahimci cewa yaudararsa aka yi. Abokinsa na kusa wanda ya taimaka masa tun farko shine ya cire shi daga kamfanin. Daga wannan lokaci abota ta koma gaba. Eduardo ya kai Mark Zuckerberg kotu. Haka zalika waɗancan 'yan uwa guda biyun su ma sun kai Mark Zuckerberg kotu, saboda su ma suna zargin cewa an saci fasahar su. So yanzu Facebook yana cikin manya-manyan shari'o'i guda biyu, kuma duka a lokaci guda. Lauyoyin Mark Zuckerberg sun ba shi shawaran cewa idan ya ci gaba da shari'a akwai yiwuwar ya sha kaye. Mafi alheri shine a zo a zauna a yi sulhu. Kuma Mark Zuckerberg ya amince da wannan shawara. Sun ba shi shawaran cewa waɗancan 'yan uwa guda biyun ya ba su dala miliyan 65. Wannan shine domin a sasanta, sannan ya jawo abokinsa Eduardo jiki. Su wannan dalili shine yasa aka sake rubuta tarihin Facebook, inda aka dawo da sunan Eduardo a cikin ɗaya daga cikin waɗanda suka gina kamfanin. A ƙarshe Facebook ya zama babbar manhaja ta duniya baki ɗaya, tare da miliyoyin users a cikin ƙasa da shekara guda. Amma fa a cikin wannan nasara akwai wani abu guda ɗaya da ya ɓace. Wata rana Mark Zuckerberg yana zaune shi kaɗai a gaban kwamfuta, ya nemo wancan tsohuwar budurwar tasa a Facebook ya aika mata friend request.
Ya ci gaba da refreshing fejinsa yana jiran ta amsa. Mutumin da ya gina babbar manhaja ta duniya baki ɗaya shi ne yake zaune shi kaɗai ba tare da budurwa ba? Wannan ƙayataccen labarin Mark Zuckerberg, yadda ya gina Facebook, ƙalubalen da ya fuskanta, wadda Turawa suka zauna suka haɗa masa fim mai suna The Social Network. Ba kawai game da nasara ba ne, a'a, yana bayani ne game da abota, cin amana, kishi da kuma buri shine farashin nasara. Mark mutum ne mai hazaƙa sosai, amma yana da rauni a ɓangaren mu'amala. A ƙarshe ya samu kuɗi da nasara, inda ya zama ɗaya daga cikin masu kuɗi na duniya baki ɗaya. Yana zuwa na uku a kuɗi, yana zuwa na huɗu a kuɗi a duniya gaba ɗaya. Sannan kuma a duk masu kuɗin duniya shine kaɗai matashi. Wannan babbar nasara ce wacce ƙalubale yake cikinta. A shekarun da matasa ke ƙoƙarin burge soyayya, shi kuma a wannan shekarun ne ya yi ta fama da ƙalubalen rayuwarsa, mafarkinsa da kuma yadda zai shigo duniya. Duniya na ci gaba da canzawa ta hanyar fasaha. Facebook ya haɗa miliyoyin mutane, amma kuma ya sanya kaɗaici a rayuwar maginansa. Kowa na iya ɓoye gaskiyar rayuwarsa. Nasara ita ce abin da jama'a suke kallo. Mai nasara shi ke jin abin da yake cikin nasarar.